هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunna TV. Muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko daga danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarin sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku akan lokaci. Mun gode. Insha Allah za mu dinga kawo muku karatun fassarar littafin Ashamawi wanda Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai dinga gabatar muku tun daga na farko har iya lokacin da zai gama karatun littafin. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Kada ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam domin sauraron wannan karatun littafin Ashamawi. Malam, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, ci gaba da karatun wannan littafi Matan Al'ashmawi, za mu tashi akan inda ya ce ma fada'ilus sala fa ashara. To, mustahabban sallah guda 10 ne. Na farko, raf'ul yadaini inda takbiratul ihram, shine ɗaga hannaye guda biyu lokacin da ake kabbara ta shiga sallah, shine takbiratul ihram. Shi kuma yanda ya zo akan mashhuri cewa ana ɗaga hannu zuwa mankibai ne, zuwa kafaɗa, Allahu akbar, shine mashhur. Wa tatwilu qira'ati as-subhi wa adh-dhuhri wa taqsiru qira'ati al-'asr wal maghrib. Wasu abinda kuma ake so wanda ke cikin mustahabbi, in za a yi karatun sallan safiya a tsawaita karatu, tatwilu qira'ati subhi, wato tsawaita karatun safiya, wa zuhur da kuma sallan azhar ta kasa na asuba da kaɗan, wa taksiru qira'ati al-asr, kuma a gajartar da karatu na al'asar, wal maghrib da magriba, wa tawassut al-isha, amma sallar isha'i a yi ta tsaka-tsaki, ita ba doguwa ba, ita kuma ba gajera ba. Wa qawlu wala cikin mustahabbai bayan lil muqtadi wal fadl, ga wanda yake yana bin limami da kuma wanda yake sallah shi kadai. Wanda yake sallah shi kadai in ya taso kuma rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, yana zai kara da rabbana wa lakal hamd in ya taso daga ruku'i. Wa tasbihu fi ruku'i was sujud, cewa subhana rabbiyal a'la da subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim lokacin ruku'i da kuma subhana rabbiyal a'la lokacin sujada, yana daga cikin mustahabbai na wannan. Minul ma'mun, sannan wanda yake sallah shi kadai ko yake mamumi ne yana bin limami, to mustahabbi ne yayi ta'amin, wato ya ce amin, amma da sharadi ya zama sirran, a asirce. Wa ta'minul imam fi sirri faqat, shi kuma limami yana yin ta'amim lokacin da yake karatu na sirri, lokacin da yake karatu na bayyane in ya kare wala dallin bai cewa amin, amma yana karatu na sirri zai ta'amin. Yana cikin mustahabbi wal qunut. Qunut shine kankan da kai ko tawadu'i, wa huwa Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu laka wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullahu, nashkuru yakfuruk wa nahna'u laka wa nakhla' wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka, inna 'adhabaka al-jidd bil kafirin mulhiq.
Wannan shine kunutin da aka ruwaito, Malik ya ruwaito shi a Mudawwana, lokacin da Annabi ya kasance na kunuti na la'anan kabila Mudar domin zaluntar musulmai da suka yi. Sai Allah ya aiko annabi mala'ika Jibril ya ce laisa laka min al'amri shay'un ay yatuba alaihim wa yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Aka hana shi wannan la'anan mutane cewa Allah bai aiko ka mai la'ana ba, mai azaba. Sai aka maddala mishi da wannan qunut. Saboda a cikin Mudawwana Malik ya rawaito shi da isnadi ingantacce, kuma a sallan asuba ake yin shi. Ya ke cewa Allahumma inna nastaghfiruk, ya ubangijin mu gijina, muna lalle neman taimakonka kuma muna neman gafararka. Wa nu'minu bika, kuma muna imani da kai, wa natawakkal alayka, kuma muna dogara akanka, muna dogara wato gare ka. Wa nuthni alayka alkhayra kullahu, kuma muna yabo gare ka na alheri, dukkan alheri. Nashkuruka, muna gode maka, wala nakfuruka, kuma ba ma kafirta da kai. Wa nakhna'u laka, kuma muna kankan da kai zuwa gare ka. Haka nan muna tuɓe kanmu daga kafiri. Wa natruku man yakfuruka, kuma muna kafirta da ko muna barin wanda ya kafirta da kai. Allahumma iyyaka na'budu, ya Ubangiji kai ne muke bautawa, wa laka nusalli, kuma domin ka ne muke sallah, wa nasjudu, kuma muke sujada, wa ilayka, kuma zuwa gare ka nas'a, muke sa'ayi, wa nahfidu, kuma zuwa gare ka ne muke hidiman ibada. Narju rahmataka, muna fatan rahmarka, wa nakhafu azabaka, kuma muna tsoron azabaka. Inna azabaka li azab, wanda lalle azabaka mai tsanani, bil kafirin, lalle ga kafirai, mulhiq, mai saduwa ce. Wannan shine qunut. Wal qunut la yakunu illa fi subhi khassatan. Wannan qunut kuma ba a yin shi sai a sallan asuba, wanda yake ya keɓo da sallan asuba kamar yadda sunna ta zo da shi. Wa yakunu qabla ruku', kuma ana so a yi shi kafin ruku'i, kuma babu laifi an yi shi bayan ruku'i, amma yin shi kafin ruku'i yana da wata falala cewa masu zuwa latti sallan asuba, tunda raka'a ta biyu ne ake yi, za su samu wannan raka'a domin an tsaya ana kunuti. Wa huwa sirrun, kuma a sirce ake yin shi. Kunuti a sirce ake yin shi, ba a yin shi a bayyane, domin lafazin shi ba Qur'ani ba ne. In mutum ya kabarta da Allah bar ya ce assalamu alaikum, duk abin da ake bayyanawa a cikin sallah sai ya kasance Qur'ani. Duk abin da ba Qur'ani ba, kamar ta amin amin da sauransu da qunut, ba a yin su a bayyane, sai da a yi su a sirce. Haka nan wata addu'a wadda mutum zai yi, ita ma in dai ba aya ce ta Qur'ani ba, irin su rabbana atina fid dunya hasanatan, in ya zo karatu shi ma a sirce zai yi. Wat tashahhud sunna. To at-tashahhud shine ba da shaida, shi sunna ne. Wa lafzuhu, ga lafzin at-tashahhud: at-tahiyyatu az-zakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah. At-tahiyyat, dukkan gaisuwa, jam'in gaisuwa, gaisuwoyi ya halatta a ce haka, dukkan lillahi zuwa ga Allah, wato Allah ya keɓanta. Wannan lillahi lamu takhsis ake kiranta, ba lamu tamlik ba. Wato dukkan gaisuwa sun keɓanta da Allah shi kaɗai. Wazzakiyatu lillah, haka nan duk abu tsarkakakku lillahi, zuwa ga Allah shi kaɗai. Wa tayyiba, duk abu masu kyau lillahi. Wa salawat, dukkan salloli da addu'a zuwa ga Allah shi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sallama a gare ka ya kai annabi, ka ya kai annabi. Rahmatullahi wa barakatuhu, da rahma Allah da kuma albarkashi. Nan da aka ce alaika ayyuhan nabiyyu, ana magana da annabi da damirul mukhatab, haka ya zo rawaice, kuma haka ya koya wa annabi, su annabi ya koya wa sahabban shi, haka za a yi kuma. Sannan babu a kiyasi akan wannan, domin ibada tauqifiyya, yanda aka ruwaito ta ake yin ta, ba ƙari ba rage. Sannan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wato assalam, wato aminci a kanmu kuma kan dukkan bayan Allah. Wanda yake son addu'a musulmi duk ta shafe shi, ya kasance cikin salihai. Allah ya samu gaba ɗaya. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina ba da shaidan cewa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, Bai abu bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina abdullahi wa rasuluhu, kuma ina ba da shaidan cewa Muhammad Abdullah bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma bawan manzon Allah. Wannan ita ce at-tashahhud, wato wannan ba da shaidan tauhidi da ba da shaidan cewa risala Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ne. Sallamta ba'da hadha ajza'aka. In mutum ya kare wannan attahiyya ya sallame sallah, assalamu alaikum, ajza, ya wadatar da shi, sallar shi ta cika. Sai dai me? Wa in shi ta kulta, amma kana so ka ce nan fiqhun nan yana da muhimmanci ƙwarai, domin wani lokaci zaka dinga zama kai limami ne, ko kuma mace tana sallah ita kaɗai amma yaro na kuka, tana so ta yi sauri ta kare, to da ta kawo wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, za ta iya sallamewa domin buƙatar wannan yaro da ke kuka. Ko ana buga ƙofa kana sallah, kana son ka je ka ansa kada mutumin ya tafi, za ka iya tsayawa a nan. Ko kana tashan mota ko tashan jirgi ya tashi, za ka iya tsayawa nan. Ko kana sallah cin ka ya kulle ko wani abu ya dame ka, za ka iya tsayawa a nan, sallar ka ta yi cikakka. Wa in shaita, amma in kana da lokaci kuma akwai yanayi, in shi'ta qulta, in kana so zaka ƙara akan wannan tashahhud, sai ka ce ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqq, ina ba da shaidan abin nan da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne. Nan in ka ce Muhammad, ba za ka ce kuma sayyidina ko wani abu ba, domin hani ya zo hadisi ingantacce cewa cikin ibada ba a ƙara ma annabi wannan kalimar sayyid. Sai ka ce an ma ja'a bihi Muhammadun haqq wa anna aljannata haqq, kuma aljanna gaskiya ce, wa anna nara haqq, kuma wuta gaskiya gaskiya ce, wa anna sirat haka, kuma sirati da za a wuce daga da ake hisabi zuwa aljanna kasan shi wuta, shi ma gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma cewa sa'a ran da za a busa ƙaho kowa ya mutu, atiyatun mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma Allah na tada wa'anda ke cikin kabari, wato za a yi tashin kiyama. Sai kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya Ubangiji kai aminci akan Muhammad, wa ala ali Muhammad, da shi akan kuma alayen Muhammad. Nan shi ma ba za ka ƙara sayyid ba, don bai zo cikin riwaya ba, kuma hadisi ya zo ya hana kiran annabi da wannan, sau ba ibadan Allah da abin da aka hana. Amma in ba cikin ibada ba ne, wannan babu laifi. Warham Muhammadan, kuma ka yi ma annabi Muhammad rahama, wa ali Muhammad, da kuma alayen Muhammad. Su alayen na wurin Malik shine mabiyan annabi gaba ɗaya, ba wai kawai dangin shi ba. Sannan aka ce barik ala Muhammadin, ka yi albarka akan Muhammad, wa ala ali Muhammad, akan kuma alayen Muhammad, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim, kaman yanda kai aminci, kai rahama, kuma kai albarka akan Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da alayen Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai, innaka hamidun, kai lalle mai yawan godiya ne, mujid, kuma mai daraja. Cikin abubuwan da addu'an da zaka iya ƙara kuma sai ka ce Allahumma salli ala mala'ikatika, ya Allah kai aminci akan mala'ikunka, wal muqarrabin, da kuma wanda suke kusa da kai, wa ala anbiya'ika, haka nan kuma akan annabawanka, wal mursalin, da manzanni da aka aika, wa ala ahli ta'atika ajma'in, da haka nan duka mutanen da suke maka ta'a gaba ɗayan su. Allahumma ighfir li walidayya, Allah ka gafarta mun da iyayena guda biyu, wali a'immatina, da kuma shugabanninmu, wali man sabaqana bil iman, da wanda suka riga mu a kuma imani, maghfiratan azman, wato gafara wadda yake tabbatacciya. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammad nabiyuka, kuma ya Ubangiji ina tambayanka dukkan alherin da annabinka Muhammad ya tambaye ka. Wa a'udhu bika min kulli sharrin Muhammad nabiyuka, kuma ina neman tsari daga dukkan wani sharri wanda yake annabi Muhammad annabinka ya nemi tsari daga gare shi.
Allahumma gfir lana, ya Allah ka gafarta mana, ma qaddamna wa ma akharna, abinda muka kaddama na zunubi wa kuma abinda muka jinkirta, wa ma asrarna, da abinda muka ɓoye, wa ma a'lanna, da abinda muka bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minna, da kuma abinda ya Allah kafi mu sani, kafi mu sani. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu a duniya hasana, abu mai kawo, wa fil akhirati hasana, da haka nan kuma a lahira abu mai kyau, wa qina azaban nar, Allah kuma ka tsare mu daga azaba ta wuta. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah kuma ina neman tsari da kai daga fitinar abu mai rai da mamaci, wa min fitnatil qabr, da kuma fitina da ke cikin kabari, wa fitnatil masih dajjal, da kuma fitinar masih dajjal, wa min azabin nar, da kuma azaba ta wuta, wa su'ul masir, kuma ina neman mummunan makoma. To in mutum wannan addu'a, to alhamdulillah. In abinda muka lura wasu su an ruwaito su, amma me daga dai kare tashahhud, to mutum na da yanci ya roƙi Allah da abin da yake so. In bai iya larabci ba za mu zo, to yayi ma da yaransu da Hausa, da buƙatar shi ta duniya da ta lahira. Su ne kamar haka. Faddu'a ba'da al-ihram, bayan mutum ya kaba Allahu akbar, to abin da ake so sunna ta tabbatar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ba wata addu'a tsakanin kabbara da alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda wa'insu rayoyi suka fito, duk ba su inganta ba a sunnance. Saboda haka abin da ake so da mutum ya kabbarta sallah Allahu akbar, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qabla alqira'a, haka nan kafin mutum ya karatu yi wata addu'a, to makaro abu ne wanda ke ake kyama, domin saba wa sunna da ya zo ta tabbata da gare shi. Waddu'a fi athna al-fatiha, haka ne in mutum na karanta Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yana cikin karanta wannan Fatiha a yin addu'a. Shin limami ne ko mai sauraron liman, ba a son ana addu'a lokacin da ake yin Fatiha, makaruhi. Wa athna sura, haka nan lokacin da ake karanta sura, shi ma duka an karhanta wannan. Wa du'a fi ruku', abinda ake makaruhi mutum ya ruku ya addu'a. Wa du'a ba'da tashahhud al-awwal, haka nan in mutum yana tahiyya zama na farko, lokacin da yake tahiyya ya ƙara da addu'a. A'a, ba addu'a wannan da ka ƙare wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, sai ka tashi. Walakin tarkuha aula. A'a, mun tsallake. Wa du'a ba'da salam al-imam, haka nan ba a son bayan liman ya sallame kai ka ci gaba da sallah wai kana addu'a. In liman ya sallame, inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, da liman ya ce assalamu alaikum, ko baka ƙara addu'a ba ka sallame, domin matukan kana zaune a wurin nan kamar kana sallah ne, sai ka yi addu'o'in da kake so. Wasu sujud ala thiyab, abinda kuma ake makaruhi mutum ya saka tufa yana sujada a kan shi, domin sujada ana so a kaskantar da kai ne, ana so a yi tawadu'i gaban Allah. To in ka saka tufa kana sujada a kan shi, thiyab wal busut, haka nan busut shine sajjada, carpet, ba a son yin sujada akan shi, wa shibhihi ma, da abin da ya kama da su, ana karhantawa. Mimma fihi rafahiyya, wanda yake akwai nau'i na jin daɗi, to ba a son sujada akan shi. Ana khilafil hasir, amma sabanin tabarma, tabarma irin takaba ɗin nan, fa innahu la yukrahu sujud alaiha, wannan to ba a karhanta yin sujada kan tabarma takaba, domin ko wannan baya nuna wani abu na jin daɗi da koko ɗaukaka. Walakin tarkuha aula, amma mutum ita kanta ko da tabarma kaba ne ka yi sujada akan turbaya ko akan yashi, shine aka fi so, domin haka sunna ta tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin yashin shi bayan sallah. Da mutum ya sujada akan ƙasa shine yafi falala. Muna fata a wannan zamani da Allah ya mu da dukiya, ya mu da tsarin iya gine-gine komai, ya kamata masallatai yanzu masu gina masallatai wurin sujada su sa rairayi wurin sujada. Wannan sunna ce babba mai kyau, kuma za ta ƙara wato Kawo tawadu'i, duk girman ka, duk abin da kake ji, in ka yi sujada akan turbaya ya fi falala akan ka yi ta akan kafet ko akan tabar mafaka. Wa min al makruh, abin da ke kuma ake karhantawa, sujud ala kauri imamatihi. Kun san kawar shine yanda ake nade rawani. Kawar yani nade rawani, mutum ya nade rawani har ya zama ya kulle da goshin shi, ya zo sujada sai sujada akan rawanin shi. To wannan shi ma makaruhi ne. Wa tarafi kummihi, hakanan gefe wani abu na kummi na hannun rigar shi, shine kum, aure da'ihi ko kuma yafin shi. Wal qira'a wa sujud, haka nan an karhanta in mutum na ruku'i ko yana sujada ya karanta Qur'ani. Wa du'a bil ajamiyya liqadir al arabiyya, haka nan kuma mutum in yana addu'a cikin sallah yayi ta da wani yare ba larabci ba, makaruhi ne. In yana da iko ya iya yi da larabci, ya yi da larabci, amma in bai iya yi to yi da yaren shi. Waliltifat fi sala, kuma waiwaye da waige cikin sallah shi ma makaruhi ne. Wa tashbiku asabi wa farqa'atuha, abinda kuma aka karhanta mutum ya haɗa hannayen yatsun shi, haɗa hannayen yatsun shi yana cikin sallah. Wa farqa'atuha, kuma yana kaman karya hannaye dan gajiya, irin wannan ba so. Farqa'atuha ne yana sauti da su kamar yadda wani suka saba. Wa yadayhi ala hasiratihi, haka nan kuma abinda aka karhanta shine mutum ya saka hannun shi a kwankwason shi, ana so ka miƙe hannunka. Wa iqa'uhu, da kuma in ya zo ya zauna ya zaman kare, wanda yake zai kafa ya kafan shi ya zauna kan kafa, to wannan ba a son haka. Wata gamidu ainihi, abinda kuma ba a so cikin sallah makaruhi, mutum yana sallah ya rufe idanun shi, ko da cikin duhu ne ya buɗe idon shi. Wa wadu qadamihi ala al-ukhra, abinda kuma aka karhanta in mutum na tsaye yana sallah ya ɗauki ɗaya kafa ya dora kan ɗaya, shi ma makaruhi. Wa tafakkuruhu bi amrin dunyawi, hakanan yana sallah kuma yana cin ta abubuwa, ɗan kasuwa yana tunanin kasuwa, ɗan kowa dai da abin da ya dame shi, to shi ma makaruhi ne. Wa hamlu shay'in bi kummihi aw famihi, ko ya ɗauki wani abu ya saka a hannun rigar shi ko a cikin bakin shi yana sallah, shi ma wannan domin zai karkatar da hankalin shi daga abin da yake sallah. Wa abathin bi lihiyatihi, haka nan mutum yana wasa da gemun shi, yana sallah yana wasa da gemun shi. Wal mashhur, abin da yake kuma mashhuri a wurin malamai, fil basmalati wat ta'awudh karahiyatu fil faridati, an karhanta in mutum na sallan farilla ya fara rahmanir rahim, ko ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ko sirrin ko a bayyane. Kawai da ka kabbara ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, da haka ya tabbata daga annabi da Abubakar da Uthman da sauran sahabbai. Ka fara da alhamdu, sannan alhamdulillahi. Wannan ba abun da za ka yi ba ka kabbarta kana munajati, wato kana gana da ubangijinka, ba abun da za ka yi kamar ka bai magana da abun da shi ya saukar da magana shi ya fi duk wata magana. Shi yasa ka gaggauta da ka ce Allahu akbar, ka fara ma Allah da magana, shine godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Saboda haka babu basmala, babu ta'awuz, a'udhu billahi, duk karahiyya fil farida dunan nafila. Amma in sallar nafila ce babu karahiyya, in kai babu laifi. Wa an Malik qawlu bil ibaha, an samu wani cikin riwaya daga Malik a sabanin wannan cewa a'a, ya halatta mutum zai iya yi, ba wai makaruhi bane. Wani ibn Salama ma Maslama, ibn Maslama kuma annaha manduba, cewa a mandubi ce. Wa Nafi an ibn Nafi, kuma an rawaito daga ibn Nafi wujuba, cewa ma wajiba ce. Amma duka wayannan maganganu ne, na farko shine ake mu'tamadi. Fa in fa'ala shay'an min al-makruhat, in mutum ya aikata abubuwan nan da aka ce ba a so fi salati, a sallah, kurihu zalika, an kyamaci haka a gare shi, wala tabtulu salatu, amma sallar shi ba ta ɓaci. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Saboda kawai na makruhat abu ne wayan da yake Ba a son mutum ya yi su, in ya yi su ana kyamar su, amma me in yayi ba za a ci sallar shi ta ɓaci ba. Za mu shiga wannan babi mandubatu sala, wanda abubuwa ne wanda ke ana son mutum ya yi kamar mustahabbai. Wa yustahabbu lil mukallaf, wanda yake mukallafi ne, wato mutum musulmi baligi mai hankali, an ya tanaffala, ya yi nafila kafin sallan azahar da kuma bayan sallan azahar. Su ne wayannan sunan rawatib. Wa qabla al-asr, ya sallan nafila kafin sallan la'asar. Wa ba'da al-maghrib, sannan bayan magriba, amma ba a so kafin magriba. Ba a son yin nafila kafin magariba, domin mutane sun tsaya nafila kafin magariba sun shiga cikin muhtarin magariba, babu lokaci. Ita kaɗai ce aka ce ko da ka yi ta a gida ka zo ka samu jama'a suna yi, kakkabi su, domin lokaci sun yi latti kenan. Wanda zai sallama magariba a gida ya ƙare sallame ya zo mutane su sun yi latti, shi kuma ya yi ta a farkon lokacin ta. Wa yustahabu ziyadatu fi nafli ba'da al-maghrib, ana son kuma mutum ya ƙara nafila bayan magariba, wato duk ya yawaita yin magariba bayan magariba, bayan sallar magariba. Wa hadha kulluhu laysa biwajib, amma dukkan wayannan sunnonin nan da aka faɗa laysa biwajib, ba wajibi ba ne. Wa inna ma huwa ala tariqal istihbab, kawai a hanya ce ta abin da ake so mustahabbi, wato shari'a na son shi. Wa kazalika yustahabbu ad-duha, haka nan kuma ana so mutum ya nafilo lokacin salatu duha, ana so ya yi shi ma. Wat tarawih, ana so an sallar tarawih lokacin Ramadan, shi ma ana son shi. Wa tahiyatul masjid, in mutum ya shigo masallaci ma mustahabbi yayi sallah raka'a biyu kafin ya zauna. Wa shaf kuma ya shafa'i, wa aqalluhu raka'atani, mafi ƙarancin shafa'i shine raka'a biyu. Wal witr, su ma ana son mutum ya witr raka'atan, raka'atun ba'dahu, bayan ya raka'a biyu ta shafa'i to yayi witri ba'dahu. Wa huwa sunnatun mu'akkada, wannan sunna ce tabbatacciya. Annabi sallam shafa'i da witri ba yana matafiya ne ko yana zaune a gida, kullum an san yana yin mu'akkada ce. Wal qira'atu fi shafi'i wal witri jahran, to kuma ana son in mutum zai karatu a shafa'i da witri ya zama karatu a bayyane, domin sallar dare a bayyane ake yin ta na nafila, sallar rana a sirce ake yin su. Wa yaqra'u fi shaf'i fi rak'ati al-ula bi umm al-Qur'an wa sabbih isma rabbikal a'la. In mutum na shafa'i, raka'a ta farko ana so ya karanta umm al-Qur'an, wato Fatiha, da kuma suratul a'la, wato sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thani biyu ya karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun da suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fil witr, in ya zo sallan witr mai raka'a ɗayan nan yayi bi ummul qur'an, ya karanta Fatiha wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn da kuma qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Wa rak'ata al-fajr, su kuma raka'a biyun nan na sallan asuba kafin a fita, minar ragha'ib, abubuwa ne da ake kwadaitarwa. Domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi abin da ke cikin duniya wannan raka'a biyu ɗin nan kafin sallan asuba. Malamin wani suka ce a'a, ba abu ne wanda ake kwadaitawa ba, suna daga cikin sunnonin sallah. Wa yaqra'u fihi ma sirran, ana so mutum ya karatu a asirce bi ummil qur'an faqat, da Fatiha faqat, ba tare da sura ba. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To wannan babi, babu mufsidatis sala, abubuwan da suke lalata, suke bata sallah. Tufsidu salatu hamdan nahwan. Tafsudu sala, sallah na ɓaci bidahik, lokacin da mutum ya yi dariya na sallah, domin abath wa kana ji kace da dariya, ƙahƙaha ne ko dariya dai sauti ya fito, amdan shin kana mai da gangan kai, a sahawan ko kuma da mantuwa kawai dariya ta kubce maka. A nan maganan sahawa akwai magana biyu a cikin mazhab. Wannan Ashmawi ya tafi akan wanda ya dariya a kuskure a koko sahawan ba tare da sanin shi ba, sallar shi ma ta ɓaci. Akwai wani magana kuma na ce a'a, tunda dariya yi wani abu ya kare zai yi ba'diya. To mutum ya guji dariya yana sallah domin abath ne. Wa bi sujudi sahwi, Li fadilatin, haka nan mutum wani abu ne na mustahabbi ya bari a sallah kuma je mata sujudi sahwi, sallar shi ta ɓaci, domin ba a yi ma mustahabbi sujudi sahwi. Da aka ce wa bi ta'ammudi ziyadati raka'atin aw sajdatin aw nahwi dhalika fi salat, duk wanda ya ƙara wani rukuni da gangan, bi ta'ammudi da gangan ya ƙara wani rukuni kamar raka'a ko sujada aw nahwi dhalika fi salat, ko wani abu da ya kama da su cikin sallah, akli ko ya ci wa shurb, ko ya sha wani abu yana sallah, ko da cingam ne yake ci ko goro ko wani abu, to sallar shi ta lalace. Wa bil kalami amdan illa li islahi salah, hakan wanda ya magana da gangan cikin sallah, sai dai in maganar ta zama dole don gyara sallah. Misali ya yi tasbihi liman bai gane ba, sai ya ishara liman bai gane ba, sai ya zama dole sai ya magana, ya ce matsalan sura raka'a ɗaya aw baqiya raka'a, ya yi da larabci ba zai iya bayar da Hausa ko da yaren da iya, to wannan sallar shi ba ta ɓaci ba. Amma wanda ya yi magana da gangan sallar shi ta ɓaci. Nan za mu zo masu yin kunuti a bayyane sallar su ta ɓaci. Masu yin kunuti domin ba Kur'ani ba ne kuma ba inda aka rawaito a yi shi, don magana ne, balle kuma har maganan ma in ta fita daga abin da aka rawaito, ana maganan Nigeria, ana maganan shugabanni a wannan, ta wannan sallah ta ɓaci domin magana ne cikin sallah. Fatabtulu bi kathirihi duna yasirihi, in maganar da mutum yayi don gyara sallah tana da yawa, sallah ma na ɓaci. Duna yasiri, amma ya zama magana ce kaɗan, sura raka'a ɗaya, baqiyat raka'a aw baqiyat raka'atan, to in magana wato kaɗan ce ba ta ɓata sallah, amma in mai yawa ce ko da don gyara sallah ne ta ɓaci. Yana sallah su kamance ka zauna zama na biyu ne maimakon kai zama na uku, ka yi zama ka zauna maimakon magana da in ta yawa to ta ɓata sallah. Wa bin nafhi amdan, hakan wanda ya hura abu ana sallah, huri cikin sallah amdan da gangan ya ɓata sallah. Wa bil hadath, mutum ya kari ya rihi ko bauli ya fito mishi ko ga'idi, to wannan sallar shi ta ɓaci. Wa zikril fa'ita, haka nan mutum na cikin wata sallah yana sallan azhar sai tuna bai yi asuba ba, sallar shi ta ɓaci. Wa bil idza ta'ammadahu, wanda ya fito da ya sa yatsa cikin makogwaro ya amai da gangan, inda gangan ne yayi sallar shi ta ɓaci, amma in haka ne ya fito mishi ba ta buɗe. Wa bi ziyadati arba'i raka'atin sahwan fi ruba'iyyati wa thulathiyya, wanda kuma yi cikin sallah ya mantuwa ya ƙara raka'a guda huɗu a sallar da raka'a ta huɗu ne, ko ya ƙara raka'a huɗu a sallar da raka'a ta uku ne, to wannan ƙarin da yi ya ɓata mishi sallah. Wa bi ziyadati, wanda kuma ya ƙara raka'a biyu a sallar da raka'a ta biyu ne, shi ma ta ɓaci. Wa bi sujudil masbuqi ma al Imam lis-sahwi qabliyan aw ba'diyan in lam yudrik ma'ahu raka'at. Haka nan masbuqi, liman ya wuce shi, da kuma liman ya wuce shi lam yudrik ma'ahu raka'atan, bai samu raka'a ba, wato ko da ya zo liman ya taso daga raka'a ta huɗu, raka'a huɗu ce, ko ya taso daga raka'a ta uku in sallah mai raka'a uku ce, ko ya taso daga raka'a ta biyu in sallah, sai ya zo ya shiga liman, ya shiga tare da liman, bayan ya ƙare bai samu raka'a ko ɗaya ba, bayan an taso daga ruku'i. To ashe liman wani abu ya same shi na ƙabaliya ko na ba'adiyya, shi wannan da yake masbuki ne bai samu kuraka ɗaya ba, da liman ya je yin ƙabaliya sai ya bi shi, ko da liman ya ba'adiyya ya bi shi, to sallar shi ta ɓaci. Wa bi tarki sujudil qabli in kana an naqsi thalathi. Haka nan sallah na ɓaci in mutum ya bar sallah ƙabaliya, ƙabaliyar da yake sababinta ya bar sunna guda uku, kuma da ya bar sunna guda uku ƙabaliya ta kama shi don ya yi naƙasi, Sai bai yi ba, ya sallame, wa ta'al, kuma lokaci ya ja, to wannan sallar shi ta ɓaci kawai, in ya zo ya sake sallah. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To wannan babi, babu sujudu sahwi, babi ne za mu yi magana game da a cikin sallah. Wa sujudu sahwi, sujuda da ake yi na mantuwa a sallah, sajdatani qabla salamihi, ana yin sujuda guda biyu kafin mutum ya sallame, in naqasa sunnatan mu'akkada, in ya bar sunna wadda ke tabbatacciyar sunna ko da ɗaya ce amma mai ƙarfi. In ba ta da ƙarfi to biyu ko uku. Wa ya tashahhadu lahuma, to an ce zai yi sujada guda biyu kuma zai zauna ya musu attahiyatu lillah, wa yusallimu minhuma, kuma zai sallame assalamu alaikum daga wannan tashahhud ɗin nan, daga wannan sujada guda biyu. Wa in zada, in kuma ƙari ne yayi ba ragewa ba yayi, sajada ba'da salamihi, zai yi sujada guda biyu bayan ya sallame daga sallar shin nan da ya ƙari, sannan yayi wayannan sujada guda biyu, sannan kuma ya yi tashahhud a cikinsu, sannan ya sallame. Wa in naqasa wa zada, in ya rage wani abu kuma ya ƙara wani abu, sajada qabla salamihi, shi ma zai qabaliya, wato yi sujuda kafin ya sallame. Li'annahu yughallibu janiban naqsi ala janibi ziyada, domin ku a sallah ana rinjayar da ɓangaren da aka yi ragi a sallah akan ɓangaren ƙari, wato sallah ta cika ya fi muhimmanci akan a ƙara wani abu. Wasahi fi salatihi ala thalathati aqsam, mai rakon a cikin sallah za a iya kasa su kashi uku. Taratan, wani lokaci, yashu an naqsi fardin min fara'id salatihi, a'a, ya rage wani abu ne na farilla cikin farillan sallah, ya rage wani abu ne na farilla, shine na farko. Fala yujbaru bi sujudi sahwi, to duk wanda ya rage wani abu na farillan sallah bai iya gyara wannan sallah da yin sujada na mantuwa. Wala budda min al-ityan bihi, kafin ya sallame ya zo da wannan rukunin da ya bari, wannan farillar da. Wa in lam yadhkur zalika hatta sallama, in kuma bai tuno da wannan ba har sai da ya sallame, wa tal, kuma lokaci tsawo, batala salatuhu wa yabtadi'uha, to sallar shi ta lalace, sai ya sake sallah. Amma in nan kusa kusa ne sai kabbara kuma ci gaba ya kawo da wannan rukuni ko farillar da yake ta lalace ko ya batta naqas. To kashi na biyu, wa taratan, wani bugu kuma, yashu an fadilatin min fada'il salatihi, wani abu ne na mustahabbi zai mance a sallar shi, kal qunut, kamar mutum na sallar asuba ya mance da qunuti, wa rabbana wa lakal hamd, da ko alhamd, ba sami Allahu liman hamida ba, rabbana wa lakal hamd, wa takbiratin wahida, ko cikin kabbarorin nan da ake yi ya mance da ɗaya, wa shibbi zalika, da abin da ya kama da irin wannan, fala sujuda alaihi fi shay'in min zalika. To duk wayan abubuwan nan da ya bari na mustahabban sallah ba zai sake, ba zai yi wani sujada akan shi ba. Wa mata sajada li shay'in min zalika, in kuma an ce babu sujada akan shi kuma ya je yayi min zalika qabla salami, kafin yayi sallama, batalat salatuhu wa yabtadi'u. An ce kada kai dan ka mance da mustahabbi, ka je kai kafin ka sallama, bali ka taba sai ka sake wata sallah. Wa taratan, na uku kuma wani bugun, yashu an sunnatin min sunan salatihi, zai mance da wani sunna ne daga cikin sunnonin sallar shi, kamar me? Ka surati ma'a Ummul kitab, kamar suran nan da ake yi lokacin da ake karanta Ummul kitab. Ba wai Ummul kitab ta ita farilla ce, in ya mance Ummul kitab dole sai ya zo da ita. Ana nufin sura wadda take tare da Ummul kitab. Au takbiratayn, ko ya mance da kabbarori guda biyu, au tashahhudain, iya ɗin nan na farko da ta biyu, su biyun ba ɗayan su ba. Au julus lahuma, ko ku zama gare su ya mance, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da irin wannan, fa ya sujudu li zalika, sai ya sujada ta sahu domin wannan. In ya rage ne ya kabaliya. In kuma wani abu ya kara cikin sallah wanda yake bai kai raka'a biyu ba, in mai huɗu ce Ya in huɗu ce da ƙara huɗu ninkinta daidai irin ta, to wannan sallar shi ta ɓaci gaba ɗaya. Wala ya futul ba'di, ta mutum sallah ba'diya ta kama shi sai ya mance bai yi ta ba, to ba ta kucewa. Wa yasjuduhu, sai wannan sujadin nan, walau zakara ba'da shahrin min salatihi, ko da bayan wata ɗaya da yin sallan ya tsaya na wata ɗaya, domin yawanci in ya wuce wata ɗaya mutum ya mance ma bai yi ba. Walau qaddama sujud al-ba'di aw akhara sujud, to mutum ne ba'diya ta kama shi, ba'diya sai ta qabaliya, ya kaddama ba'diya ne, aw akhara sujud al-qabli, ko qabaliya ta kama shi sai ya jinkirtar da ta sai da sallame, ajza'ahu zalik, wannan ya wadatar da shi, ya wadatar mishi. Wala tabtulu salatuhu ala al-mashhur, abinda yake mashhurin malamai, sallar shi ba ta ɓaci domin ya yi kuskuren kaddama wannan da jinkirta wannan. Wa man lam yadri ma salla, mutum ne yake salla hankalin shi na can wani wuri, bai san nawa ya salla, thalathan aw ithnatayn, shin raka'a uku ne ko raka'a biyu ne, fa innahu yabni ala al-aqal, sai yayi ne akan mafi ƙarancin abin da ya san yayi. Wa yati bima shakka fihi, wannan wanda yake shakka ya zo da shi. Wa yasjudu ba'da salamihi, sai yayi ba'diya, wato yi sujada bayan salamihi. Wallahu a'lam, kuma Allah ne mafi sani. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
To alhamdulillah, anan malam zai dakata da karatun fassarar littafin Ashamawi. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa mu amfana da abin da ake karantar mana. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.